Ina da ‘yar faɗakarwa game da ‘yan uwa ɗaliban ilimi. Mas'ala ta wannan, me ake cewa, ababe na sadarwa wannan na zamani na yada ilimi. Lalle hanyoyi ne Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana na amfana da su, amma sukan zamanto dalili ga da yawa daga cikin ɗaliban ilimi kan rashin kula da karatun kirki tacecce. Menene yan uwa, wannan ababe mu ɗauke su abin kamawa ne, ba abin dogara ba ne ba. Ina ganin da shekaru sama da 10 ai wani shiri a wata tasha Al'arabiya wanda sun kawo irin wannan misalai na haɗarin lalacewar ilimi a zamani mai zuwa. Sun kawo misalai na wannan al'umma mun isko littattafai na sama da shekara 1000 yau suna nan a gidajen tarihi a hannun wasu gada sama da shekara 1000 suna nan a rubuce da hannun wasu suka yi su. Amma yau wannan zamani na dogara da abin kwamfuta, abin sadarwa, suka ce babu wani abu da aka yi a wannan zamani wanda yake da garantin shekara 50. Ana aiwayewar gari kurin babu shi ya shahi. Nawa kai asara so da yawa da ka shiga ya lalace, wani virus ko na ya shigo ya bata abin da ka gama naka gaba ɗaya. Da haka gaskiyar magana mu zamanto waɗannan ababe abin taimakawa ne, kuma da ɓangaren rashin dogara ɗari sama ɗari da su. Saboda menene yan wa a yau balle masu yada irin wannan aiko ma group kaza ka aika group kaza, da yawa sukan yada abin da ba daidai ba, kuskure, wasu masu yada sharri. Abin da nake jan hankali ga ɗalibin ilimi wanda fahimci addini, da abin da ka samu kahin ka yada ko na wane ne ka bincika, ka binciki masdar, ya ce a wuri kaza, littafi kaza, kahin ka yada ma al'umma ka bincika meye gaskiyar magana. Kwanaki na baku misali, zan baku misali na biyu a yau. Kwanaki na baku misalin wani dan uwa, doktor ne guda, malamin kuma malamin sunna ne, har iya koya jami'a, malamin sunna ne kuma iya koya jami'a, wani abokina ne. Ya aiko mun wani hadisi na sananne na Asma bint Yazid, wannan aka cewa wakiliyar mata wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan baiwa Allah. Hadisi ya shahara ne. Ya aiko mun shi ta hanya ya inganta, hadisi sahihi kaza kaza kaza. Na san da hadisin, ina jin yaunin shi in ce bai inganta ban ce gata malam ka wannan hadisin ka sake muraja akan shi kayan ka yi magana kan shi. Na san da matsayin hadisin. Sai bayan lokaci da kanshi ya aiko mini, wallahi Allah saka mata alkhairi, wallahi duk masadikin shi bai da inganci, amma an aiko min shi a hanya ya inganta kuma ya yada. Yau ko in ce jiya, wannan washe cikin masu ƙoƙari cikin yan na malamai ka yan wali sunna ya aiko mu a cikin wata group hadisi shi ma da sunan fi sahih jami', cikin sahih jami' Albani, hadda rakam 977. Abin da ya ilimin kai to wani hadisin Albani ya muraja'a ne daga baya kuma jiya haddare ya nuwa wala ina neman ina ko Albani ya koma kai shi tun da ban gani ba ina a take ƙarshe dai wannan labarin ba gaskiya ba ne ba. Hadisin iya nan hadisi na maudu'i ma, maudu'i ba ma da'ifi ba, cikin da'ifa na Albani 274, da'ifi maudu'i nan gaba ɗaya cikin jami'a sakirkin da'ifi ya sashi, amma ya yada cewa cikin sahih jami' ya yada duniya, kuma malamin sunna ne. Me ka haka nan? Rishin bincike, dogara da abin da aka aiko maka. Kina abin da kira ga yan almajirai ta tara kuma da sakaki kan mallakar littafi. Yau mahi yawa, yau ga ɗaliban ilimi mai yawa ba sa kula sai littafi. Kurin kana da salula, kana kwamfuta, to ka tara a kwamfuta nawa aka ɗauka ɗaya rana. Yau ga ɗan wani kwamfuta suka ɗauke ɗaya, suka ɗauke, suka sun kwashe ta. Kwamfuta ga shi, da abin da ke iya ciki sun kwashe, gashin nan wazam ne. Komai da mallaka an da shi. Ɓarawo ya sace, kuma ya je shahi. Yakan yi ka shiga in sai abu ne an lalata shi gaba ɗaya. Da haka nan wajibi ɗalibin ilimi ya mallaki littafi wallahi. Shine babban hujja. In me aka zaka iya ɗauko ka diba masadar haka ne ba haka ba ne ba. Amma kurin yau kurin kana kurin kuɗi a nusu, kurin su sayi firaja, su hau mota, su yi kurin bakin su kenan kai na gida ma. Wannan ɗalibin ilimi ya haƙuri ya mallaka shine babban jigonka. Wallahi wallahi an waye gari ba ni da gida ina haya. Na san kuɗi jika 500, wala biya ba su kashe akwai ba ko a littafi sai ta, littafi sai 500. Kuma wala ban kare.
Ga kare an mun talaji ka 250, wallahi bai raina ko aka ban kada shi ba. Yanzu ba duka sauri tayi gaba ɗaya. Bayan wanda na samu 400 na saya littafi ko aka ban da wani kare ba. Lokacin ilimin sha mana kai. To amma yau wallahi da yawa ɗalibai ilimi suna da kuɗi suke ɗauka a wata, wani 200 a wata sama da haka nan, amma kuɗin shi kwamfuta salula kuɗin wallahi bai yiwa. Wannan rauni ne, madogara ce mai rauni. Wajibi ku mulki littafi. Shi ne za ka iya diba ka sa alama da wani fa'ida ka rubuta ka ajiye kanka, ko ka mutu ɗanka zai samu. Amma wannan kwamfuta ta zama to mana abin taimakawa ne, sauƙaƙewa ne, kan mu dogara da ita. Allah taimake mu.